Hausawa dai na cewa lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Hakan ne ma ya sa ɗan majalisa mai wakiltar Yawuri, Shanga da Ngaski, Dr. Yusuf Tanko Sununu, ya ɗauki nauyin kawo likitoci masu kula da kiwon lafiya a ɓangaren ciwon shuga da ke addaban wasu al'umma a cikin yankinsa. Kana kuma aka yi aikin gwaji tare da ba da tallafin magani da na'urar awon shuga ga marasa lafiyan da Allah ya jarabta da wannan ciwon. Kuma tuni kimanin mutum 250 suka mori wannan tsari na Dr. Yusuf Tanko Sununu, inda aka ba su magunguna tare da gudunmuwar na'urar da za su dinga auna adadin ko yawan nauyin shugan da ke jikinsu. Kana kuma za a sake tuntuɓan su daga baya domin ganin nasarorin da aka samu a wannan awo. Ɗan majalisan dai ya yi ma wannan taro zaman dirshin domin ganin cewa an kammala wannan aiki da tsarin da aka tsara shi ba tare da samun matsala ba. Da farko ya ziyarci rumfunan marasa lafiyan tare da musu godiya da suka samu halartar wannan tsari nasa, kana da fatar Allah ya ba su lafiya. Ya zagaya a farfajiyan dukkanin rumfunan da inda ake duba marasa lafiya, inda ya tarar da ana ma ɗan majalisa mai wakiltan Yawuri a majalisar dokokin jiha, wato Sani Yusuf Rikubalo, gwaji. Kana kuma ya garzaya a wasu sauran marasa lafiyan da ake ma wannan gwaji. Kana ɗan majalisan bai tsaya ba, ya ci gaba da zagaye a wannan da'ira ta awon marasa lafiyan, inda daga bisani ya gaisa da Galadiman Mai Martaba Sarkin Yawuri tare da wasu muƙarrabansa. Kana kuma ya zagaya zuwa wurin da ake ci gaba da duba marasa lafiyan. Ɗan majalisan dai ya yi kyakkyawan fatan alheri ga dukkanin marasa lafiyan. Kana bayan kammala wannan awo dai, an raba ma dukkanin waɗanda suka halarci wurin magunguna da abun awo domin gwaji, kana da littafin da za su dinga rubuta cikakken abin da suka yi awo a duk lokacin da suka yi awo, domin sanin ko yaya tafiyan ainihin wannan rashin lafiya take yi a jikinsu. Bayan raba waɗannan magunguna tare da zagayawa da ɗan majalisan ya yi, ya gana da 'yan jaridu. Ga abin da ɗan majalisan ke cewa.
Abubuwan da za a kiyaye ta hanyar to ganin wannan cewa abu ne wanda yake zai wuyata ga talaka na wannan masarauta na ƙasar da muke wakilta. Daga abin da ya fi shi ne in yi zama na haɗin gwiwa da ni da ƙungiyar masu ciwon diabetes na ƙasa, domin mu zo a taru a wayar ma mutane da kai, a tallafa musu da abubuwan da yake su kansu za su je gidansu suna iya yin test da kansu, kuma a ba su maganin da za su sha, a gaya musu abubuwa da ya kamata su na tsaure na abinci da za su tare, da kuma abin da ke idan suka ga ba su je ba, su je asibiti kuma a gaya musu abin da za su yi. Kuma wani lokaci za mu sake dawowa da kuma likitoci su gansu domin su zo su ga. Ko wani mara lafiya za a ba shi abin awon jini, za a ba shi littafi, za a ba shi magani. Idan ya auna jini, zai rubuta wannan magani awon da ya samu da littafin da aka ba shi. Idan muka sake dawowa, za mu dubi wannan record ɗin da aka yi, mu ga cewa lokacin da aka bashi zuwa wannan lokacin, shi an samu sauƙi da record ɗin ko ya faru ko ya faru ne. In kowane ne sa irin bayanin za a masa aka sake dawowa. Wannan shi ne maƙasudi.
Honorable, ko me za ka yi bayyana mana dangane da yadda su jama'an da ka kawo wannan abun suka ga sun karɓe shi, wannan a tsarin da ka zo da shi?
To, abin da ke zan ce, wannan su mutane, duk wanda ya zo ya ga mutane ga su nan zaune kuma suna lafiya a cikin ba hatsaniya. Don haka ya nuna cewa in ka ga yawan mutanen da ke nan, ya san abu ne wanda ke ya karɓu. So muna fatan insha Allah za a ci gaba da wannan insha Allah.
Honorable, kwanakin baya mun zo an kaddamar da wani abu makamancin haka da ya shafi wato kiwon lafiya na ɓangaren abin da zai shafi rigakafi na ciwon cizon maciji da kuma sauran ayyuka na abin da ya shafi ruwa da sauransu. Ko me ke baka ƙwarin gwiwa Ganin cewa ka dawo gida bisa ga abubuwan da kuka tsara, kuma kana ganin abubuwan suna tafiya haka nan.
To, babban abu dai shine dai kawai mutum ya nemi Allah ya bashi dama, kuma Allah ya bashi dama, na ɗauki wannan dama a matsayin amana. In kuma ka ɗauki abu a matsayin amana, abin da ya wajaba gare ka shine ka yi gwargwadon abin da yake kai za ka san da cewa ka yi abin da ya kamata. Saura sai ka bar ma Allah, kuma ka roƙi Allah ya gafarta maka duk inda kai rauni na isar da wannan abubuwa. Wannan shine.
To, daga ƙarshe, bai fatan ka ga waɗanda suka ci gajiyar wannan aiki?
To, fata na dai Allah ya sa wannan ya zama sanadiyyar samun lafiya da sauƙi gare su, kuma ya ƙara ba da daman da yake waɗanda ba su amfana da shi ba, idan aka sake zuwa karo na biyu da na uku da sauran waɗanda za a zo, Allah ya kaddare ba da daman da yake za a sanya su a ciki. In bai wa a gama kowa da kowa lokaci guda.
Muna godiya.
Bayan haka ne ma ɗan majalisan ya ziyarci fadar Mai Martaba Sarkin Yawuri, inda ya gana da basaraken tare da neman addu'ansa a kan wannan aiki. Mai Martaba Sarkin Yawuri ya saka ma wannan ɗan majalisa albarka tare da kira da cewa al'umma su yi koyi da irin wakilcinsa, domin shi ne ake buƙata ga shugaba na ya mutunta dukkanin yarjejeniya ko mutuncin ko kare martaban al'ummarsa. Mai Martaba Sarkin Yawuri Dr. Muhammad Zayyanu Abdullahi ya yi ma wannan aiki fatan alhairi tare da fatan Allah ya saka ma dakta da mafificin alhairi. Mai Martaba Sarkin Yawuri ya ce wannan ɗan majalisa ya yi abin a zo a gani, duba da yadda ya yi aiki a asibitin Yawuri da aikin duba ko ba da tallafi ga mata masu haihuwa, tare da kawo allurar maciji da gyaran ido da dai sauran ayyukansu da ya yi a wannan gari na Yawuri. Kana Mai Martaba Sarkin Yawuri ya yi kira ga 'yan siyasa da cewa shi shugaba ne na kowa, wanda kowa nasa ne a cewarsa. Ko da ɗan cikinsa ne ya kasa ko ya nuna baya kishin Yawuri, to tabbas Mai Martaba baya tare da shi. Kuma shi yana tsayi ne akan gaskiya da aiki da ita. Muna addu'ar Allah ya ja zamanin Mai Martaba, amin.
Wayannan tambura da sauri sai Yawuri.
Muje dai.
A dan in ga babba giwa namijin.